Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
To fa, babbar magana, kalaman Kawu Sumaila kan rikicin gwamnan Kano Abba Kabiru Yusuf da kuma Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, inda ya bayyana cewa jama'a da dama na cewa Comrade Abdulsalam shi ne duk ummul aba'isin na fitinar da ke faruwa tsakanin Kwankwaso da maƙarrabansa. Masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kamar dai yadda kuka sani, kun san Kawu Sumaila na ɗaya daga cikin gaba-gaba 'yan tawagar gaba-gaba ta cikin jam'iyyar ta NNPP, inda a kwanakin baya shi ma ya fice daga cikin jam'iyyar ta NNPP, inda ya koma cikin jam'iyyar ta APC, duba da irin abubuwan da ke faruwa, inda ya ce shi ya riga ya nasa gaban, sauran ya rage na 'yan Kwankwasiyya, walau su taho ko su tsaya, amma dai shi ya tafi cikin jam'iyyar ta APC. Inda yanzu haka bayan ficewar gwamnan Kano Abba Kabiru Yusuf daga cikin jam'iyyar ta NNPP, duk da gwamnan Kano har yanzu bai bayyana cewa ga jam'iyyar da ya koma ba, amma jama'a da dama sun fi alaƙanta cewa jam'iyyar APC zai koma, wanda ko makaho ya shafa ya san inda gwamnan Kano Abba Kabiru Yusuf zai je ɗin kenan, ba wata jam'iyyar da zai je sai APC. Inda yanzu a wata hira da ake da Kawu Sumaila ya bayyana cewa ya ji jama'a da dama na cewa ai Comrade Abdulsalam shine duk ummul aba'isin na fitintunun da ke faruwa a cikin ɗariƙar Kwankwasiyya, duk shi yake haɗa komai. Duk wata fitina da ka ji ta faru to da shi ne, shi yake ƙulla-ƙulla. Inda amma ya ce shi babu wani abu da ke tsakaninsa da Comrade Abdulsalam sai mutunci, babu wani faɗan magana wanda ko mai Comrade Abdulsalam zai faɗa a kansa ba zai iya mayar mai da martani ba. Haka idan ka ɗauko Sanata Rufa'i Hanga, shi ma ko dukansu yi ba zai iya ce mai ƙala a kai ba, amma jama'a abubuwan da suke faɗa akan Comrade Abdulsalam shine shi yake haddasa wasu abubuwan a cikin ɗariƙar Kwankwasiyya. Inda yanzu za ku ji kalaman nasa bayan ficewar gwamnan Kano Abba Kabiru Yusuf daga cikin jam'iyyar ta NNPP, ga kuma kalaman nasa da ku saurara.
Tsakanina To wallahi ni ban san da wani abu tsakanina da mataimakin gwamna ba.
Abubuwan ba tare
Na daɗe da saninsa, ina girmama shi a matsayin yayana, ina girmama shi a matsayin abokin harkar siyasar mu, a mai ƙoƙari a cikin wannan harkokin, kuma shi ya sani a sanda ana yaƙin neman zaɓen irin gudunmawar da muka bayar. Duk da ya haɗa jarrabawa ta rashin lafiya, wani lokacin ba da shi muka ringa yin abubuwan ba, amma dai ni ban ga wata gaba da zan iya cewa wai mu mun haɗu da rigima da shi deputy gwamna ba. Kuma abin da ya sake ban mamaki ma, a wajen taron shi distinguished senator Rufa'i Sani Hanga, wanda ni Rufa'i Sani Hanga yana cikin mutanen da in Allah ya yarda har na gama wannan harkar ba za a samu musu ko jayayya ko cin mutunci ko mayar masa da martani a tsakanin mu da shi ba, domin shi ya san abin da ke tsakanina da shi. Ina ganin ko ɗaga hannu ya yi shi ya doke ni ko Rufa'i Sani Hangan, ko kuma shi ya shiga gidan rediyo ya zage ni ko i faɗi magana a kaina, wallahi ba zan iya yin ni wannan maganar a kansa ba. Ya ci banza wallahi. Ya san irin kima da girmansa da nake. Saboda haka bagiran da shi deputy gwamnan yayi bayan alakar mu da shi, to bagiran bai kai a ce na kalle shi na yi masa magana ba. Amma dai wani abu da suka fi damuwa da nake jin maganganun ban fiye yadda da ita ba, shine shi su ne masa lakabi da Abdullahi bin Ubay bin Salul, shugaban munafukan gidan Kwankwaso. Duk wani shiri na wannan ba yadda na yi ba, ina jin haushin an faɗi wannan magana ana ce masa ɗan Ubay ɗan Salul na gidan Kwankwaso, duk shi yake harhaɗa wa'annan fitintunan. An ce shi ya haɗa rigimar sayan magani, shi ya haɗa rigimar waye, shi ya haɗa. To amma ba abu ne da zaka yarda ba, saboda ni a tsakaninmu da shi da girmamawa. Kuma abin bakin ciki ne a ga mutum a ringa ce masa shugaban munafukai, ko yanzu ma ana cewa shi yayi. Duk mun ji labari irin yadda ya ta ƙoƙari da haɗa rigima da local government da sauransu, amma ni gaskiya ban iya samun abu ɗaya wanda zan ce ni deputy gwamna ya mun ba. Kuma da wannan ɗin ma sai na yi mamaki. Kaga kuma wannan in ka fito ka yi magana akan mutum a gidan rediyo, ai kaga ba za a ce maka Abdullahi bin Ubayy bin Salul ɗan shugaban munafukai ba. Kai dai kawai za a ce ka goyi baya, maimakon ka zama mai maslaha da daidaito a tsakani da kai da ƙaninka, ka je ka ɗau wannan abu. To shi yasa kaga wasu suke cewa irin waɗannan mutane da shi da wannan ƴan wasu group ɗin nasu a haɗe, shi shine shugaban munafukai, wanda abu ne mara daɗi, wanda har ya zo ya iya haɗa ko ya raba zumuncin shekara 40.
Abubuwan ba tare
To wallahi ni ban san da wani abu tsakanina da mataimakin gwamna ba. Na daɗe da saninsa, ina girmama shi a matsayin yayana, ina girmama shi a matsayin abokin harkar siyasar mu, a mai ƙoƙari a cikin wannan harkokin. Kuma shi ya sani a sanda ana yaƙin neman zaɓen irin gudunmawar da muka bayar. Duk da ya haɗa jarrabawa ta rashin lafiya, wani lokacin ba da shi muka ringa yin abubuwan ba. Amma dai ni ban ga wata gaba da zan iya cewa wai mu mun haɗu da rigima da shi deputy gwamna ba. Kuma abin da ya sake ban mamaki ma, a wajen taron shi distinguished senator Rufa'i Sani Hanga, wanda ni Rufa'i Sani Hanga yana cikin mutanen da in Allah ya yarda har na gama wannan harkar ba za a samu musu ko jayayya ko cin mutunci ko mayar masa da martani a tsakanin mu da shi ba, domin shi ya san abin da ke tsakanina da shi. Ina ganin ko ɗaga hannu ya yi shi ya doke ni ko Rufa'i Sani Hangan, ko kuma shi ya shiga gidan rediyo ya zage ni ko i faɗi magana a kaina, wallahi ba zan iya yin ni wannan maganar a kansa ba. Ya ci banza wallahi. Ya san irin kima da girmansa da nake yi. Saboda haka bagiran da shi deputy gwamnan ya yi bayan alakar mu da shi, to bagiran bai kai a ce na kalle shi na yi masa magana ba. Amma dai wani abu da suka fi damuwa da nake jin maganganun ban fiye yadda da ita ba, shine shi su ne masa lakabi da Abdullahi bin Ubay bin Salul, shugaban munafukan gidan Kwankwaso. Duk wani shiri na wannan ba yadda na yi ba, ina jin haushin an faɗi wannan magana ana ce masa ɗan Ubayy ɗan Salul na gidan Kwankwaso. Duk shi yake harhaɗa wa'annan fitintunan. An ce shi ya haɗa rigimar sayan magani, shi ya haɗa rigimar waye, shi ya haɗa. To amma ba abu ne da zaka yarda ba, saboda ni a tsakaninmu da shi da girmamawa. Kuma abin bakin ciki ne a ga mutum a ringa ce masa shugaban munafukai. Ko yanzu ma ana cewa shi yayi. Duk mun ji labari irin yadda ya ta ƙoƙari da haɗa rigima da local government da sauransu. Amma ni gaskiya ban iya samun abu ɗaya wanda zan ce ni deputy gwamna ya mun ba. Kuma da wannan ɗin ma sai na yi mamaki. Kaga kuma wannan in ka fito ka yi magana akan mutum a gidan rediyo, ai kaga ba za a ce maka Abdullahi bin Ubayy bin Salul ɗan shugaban munafukai ba. Kai dai kawai za a ce ka goyi baya, maimakon ka zama mai maslaha da daidaito a tsakani da kai da ƙaninka, ka je ka ɗau wannan abu. To shi yasa kaga wasu suke cewa irin waɗannan mutane da shi da wannan ƴan wasu group ɗin nasu a haɗe, shi shine shugaban munafukai, wanda abu ne mara daɗi, wanda har ya zo ya iya haɗa ko ya raba zumuncin shekara 40.
To wannan kenan. Kun dai ji kalaman Kawu Sumailan game da ficewar gwamnan Kano Abba Kabiru Yusuf da kuma rikicin gwamnan Kano Abba Kabiru Yusuf da kuma Kwankwason, inda ya bayyana cewa mutane na ta alaƙanta cewa Comrade Abdulsalam shine duk ummul aba'isin haddasa wannan rigimar, domin shine 'yan gaba-gaba a cikin tafiyar ta Madugu, inda kamar yadda kuka sani dama Comrade Abdulsalam ya bayyana cewa duk da shine mataimakin gwamna, amma ya bayyana cewa yana tare da Madugu, babu inda zai je, ba zai bi gwamnan Kano Abba Kabiru Yusuf ba, inda shi yake a matsayin deputy nasa, amma ya ce shi ba zai bi Abban ba, yana tare da Madugun Kwankwasiyya, wanda jama'a da dama ke cewa ai halaccin da Comrade Abdulsalam yake yi wa Madugu shi yasa su Kawu Sumaila suke mai wannan kallon na cewar shi yake haddasa komai a cikin tafiyar ta Kwankwasiyya. Shin me za ku ce akan wannan kalaman na Kawu Sumaila? Ku bayyana mana naku ra'ayi. Ku ci gaba dai da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗinku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.